نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na Mata na Gari a wannan gidan TV namu mai albarka, Africa TV 3. A kamar yadda muka sani, shiri ne da ke magana akan mace a mahanga ta addinin Musulunci. Mace yaya addinin Musulunci ya ɗaukaka ta, ya girmama ta. Sannan kuma da wannan muke ƙoƙarin kawo yanayin yadda mata suke a wasu al'ummai a baya, a wasu addinai a baya, don mu ga cewa shin addinin Musulunci ya yi wa mace gata ko bai mata ba. A don wannan maudu'i muke gayyatan a malaminmu Sheikh Ahmad Atiq yake kasancewa tare da mu a wannan fili. To a yau ma insha Allah muna tare da malam don tattaunawa akan wannan maudu'i. Malam, barka ka dai da sake saduwa da mu a wannan fili na ainihin Mata na Gari.
To barka dai Malam Usman, da kai da masu kallo. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A masu kallon mu, idan za ku iya tunawa, a shirye-shiryenmu na baya malam ya ɗauko mana bayani mai faɗi dangane da abin da ya shafi al'ummai na baya ya suka ɗauki mace. Ya ɗauko mana maganar mutanen China ya suka ɗauki mace, mutanen India ya suka ɗauki mace, mutanen ainihin Farisa ya suka ɗauki mace, mutanen Romawa, mutanen Yunan ko kuma Girka ya suka ɗauki mace. To yau ma insha Allahu malam darasinmu zai tashi ne akan mutanen Romawa, tunda mun ɗauki mutanen Farisa, to lalle kishiyoyinsu waɗanda su ne abokan karawansu a zamani ɗaya su ne mutanen Romawa. To su ma za mu ji ya suka ɗauki mace insha Allahu. Yau shine wannan shine maudu'in da za mu tattauna insha Allahu. A malam, kamar yadda ka ji mun yi sanarwa ga masu kallon mu cewa yau matashiyar karatun namu shine yaya ya mace take a gurin mutanen Romawa.
Na'am.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala khairil bariyya wa azkal bashariyya Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka ina ƙara jaddada maraba da 'yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka na Mata na Gari. Kamar yadda bayani ya gabata daga gare Kamalan Usman, a yau za mu yi magana ne akan rayuwar 'ya mace a cikin al'ummar Romawa.
Na'am.
Al'ummar Romawa ɗaya ce daga cikin manyan al'ummu da suka shahara a tarihi. Sun kasance al'umma wanda sun kafa daula wadda ta yi ƙarfi, ta mamaye ƙasashe masu yawa a faɗin duniya, kuma sun yi zamani kusan lokaci ɗaya da Daular Farisa da bayani ya gabata a kanta 20 da ya wuce.
Na'am. Na'am.
Kusan sun kasance abokan karawa da juna, akwai takun saƙa tsakaninsu.
Sosai, sosai.
Shi sa Alƙur'ani mai girma ya ba mu labarin irin abin da ya wakana tsakaninsu na wato gwabzawa da karawa, kamar ne zo a cikin Suratun Rum.
Sosai.
Kaga sura ita kanta ma An sa mata sunan wannan al'umma Suratul Rum saboda abin da ta kunsa a ciki na ishara zuwa ga ita wannan al'umma, wadda kuma musulmai a farkon musulunci sun kasance sun fi karkata zuwa ga al'ummar Romawa sama da Farisa.
Suna sosai. Sosai. Romawa. Na'am.
Ba don komai ba saboda su Romawa mutane ne da suke ahlul kitab, mutane ne ma'abota littafi, yawanci Nasara da Yahudawa yawa a nan suke.
Na'am. Yahudawa a nan suke.
Saboda haka musulmai kuma su ma ma'abota littafi ne, don haka waɗannan sun fi kusa da su sama da Farisa.
Sai suna ganin wa'annan sun fi kusa da mu akan daular Farisa.
Farisa su daula ce ta majusawa masu bautar wuta.
Eh, sosai haka.
Don haka kaga ba za ka haɗa kusancinsu da Romawa ba zuwa ga addinin musulunci.
Eh, sosai sosai kuwa.
To ta dalilin haka ne ma Allah ta'ala ya ba da labarin cewa an ci galabar su, alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, ko fi bid'i sinin.
Romawa amma kuma ma'ana ya yi alkawari
Yawa Allah ta'ala ya alƙawarta cewa lalle Romawa za su ci galaba akan Farisa, kuma a wannan lokaci a musulmai muminai za su yi farin ciki da wannan nasara da Romawa za su ci saboda kusancin da suke da shi da musulmai.
su ma da Romawa suka yi. Na'am.
Kuma wannan al'amari ya faru, wannan alƙawari da Allah ta'ala ya yi ya tabbata.
Na'am.
Romawa sun ci galaba akan al'ummar Farisa.
Sun ci galaba akan Farisa.
Wannan dai ba shi ba ne maudu'in mu, amma dai mun yi shimfiɗa ne saboda mutane su fahimci girman wannan al'umma.
Na'am. Eh, su fahimci sosai kuwa.
Shi yasa daular Roma tana daga cikin daulolin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika ma wasiƙa a lokacin da ya rubuta wasiƙu zuwa ga manyan dauloli.
Sosai.
Ya aika ma babban sarkin su Kaisar, ko Kaisar malikin Rum, wanda shine sarki a wannan lokaci, da shi da sarkin Farisa shi ma manzon Allah sallam ya aika mashi da wasiƙa yana kiransu dukkansu zuwa ga addinin musulunci, wanda shi sarkin Roma ya karrama ya mutunta wannan saƙo da manzo Allah sallam ya aika mai, saɓanin shi Kisra sarkin Farisa wanda ya yaga wasiƙar manzo Allah sallam, kuma manzo Allah ya mishi mugu addu'a cewa Allah ya yaga mulkin shi kamar yadda ya yaga wannan a wasiƙa, kuma wannan addu'a ta manzo Allah ta kama shi, ƙarshe mulkin shi ya zo ya gushe.
Kaisar tabbas. Farisa, Herakla. Sosai. Sosai. Takardar gaba ɗaya.
Duk da ita ma daular Roma ta gushe, addinin musulunci da ya zo ya yi ƙarfin da sai da ya mamaye duka waɗannan dauloli.
Sosai. Sosai kuwa.
So da haka a wancan lokaci al'umma ce da ake mata kallon al'umma babba mai tarihi, wanda kuma har yanzu ma a littattafan tarihi ba su gushe ba suna ambatan tarihin wannan al'umma.
Al'umma ce dai mai girma, eh. Sosai kuwa.
Duk wani mai karatun tarihi ya san daular Roma, Roman Empire, ƙwarai da gaske al'umma ce sananna.
Sosai kuwa. In aka ce Rome, Roman Empire, tabbas tabbas tabbas.
So da haka zai yi kyau mu kalli yadda ya mace ta rayu a cikin wannan al'umma, mu ji yawa daula mai girma, al'umma mai girma wanda suka shahara da wayewa, ya suka mu'amalanci ya mace, musamman kuma saboda kasantuwar yawan da yawa daga cikin masu rajin kare haƙƙin mata sun fito daga ƙasashen yammacin duniya, ƙasashen Turawa, waɗanda kakanninsu su ne suka kafa wannan daula ta Romawa.
Daula mai girma irin wannan, to su ya suka ɗauki ya mace. Sosai kuwa. Sosai sosai. Daula sosai.
To bari mu ji ya kakanninsu da iyayensu suka mu'amalanci ya mace da har suka samu bakin da a yanzu su suke maganan cewa addinin musulunci ya tauye ma ya mace haƙƙi.
Su za su yi ko eh sosai kuwa.
A dokoki da ƙa'idoji na al'umman Romawa, Malam Usman, sun kasance suna kallon wato matantaka a matsayin wani dalili ko wani sababi na tawaya, kamar yadda ƙarancin shekaru da yarunta da hauka, rashin hankali yake matsayin dalili na tawaya.
Romawa. Na tawaya.
To haka suke kallon matantaka.
Ma'ana jinsin mace.
Suna ganin jinsin mace wani jinsi ne tawayayye wanda yake da tawaya, wanda haka yake hukunta cewa ba za a yi mu'amala da su mu'amala ta bai ɗaya ba da sauran mutane, musamman jinsin maza, saboda suna ganin su a matsayin wasu halittu waɗanda suke masu tawaya.
Da eh sosai. To
Wannan ita ce shine kallo da suke ma ya mace a cikin wannan al'umma ta Romawa.
suke ma mace.
Shi yasa ba su ɗauke ta da wata kima ba, ba su ɗauke ta da wata daraja ba.
Eh, to kaga wannan kallon da suke mata ai dole ne zai yi reflecting, dole za su yi wasu hukunce-hukunce kuma ko kuma za a yani a kai ta baya a wasu abubuwan.
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa. Shi yasa daga cikin irin mu'amalar da suka kasance suna mata shine mace ta kasance a cikin al'umma su ba ta da wani haƙƙi na mallakan wani abu na dukiya.
To ma'ana ba za ta iya mallakan komai ba.
Ba ta da wani haƙƙi, ba za ta iya mallaka saboda uba shine yake mamaye komai a gida, kama daga matan shi da 'ya'yan shi mata da matan 'ya'yan shi da matan 'ya'yan 'ya'yan shi, matan jikokin shi kenan.
To. Duka. Eh.
Saboda su Romawa sun kasance al'umma ne masu ƙoƙarin kiyaye a rayuwa ta Ta iyali, ta family.
Ta iyali. Eh.
Saɓanin wasu al'ummu da zaka samu, kamar yadda muka yi muka ambata a tarihin mutanen Farisa, Mazdakiya ta zo ta yi tasirin da har tsari na iyali da gida ya tarwatse.
Kowa zai iya fita. Eh, su ba maganan ma iyalin kawai.
To su Rumawa abin al'amarin ya bambanta, sun kasance suna ƙoƙarin kiyaye a dangantakarsu.
Sosai. Eh, su suna kiyayewa dangantakarsu.
Shi yasa daga cikin tsarin da suke da shi, uba suna ba shi wani matsayi da ake kiran shi pater familia da turanci, haka suke kiran shi pater familia. Shine kaman wato mai cikakken iko akan duk wani
Da zai fito ta tsatson shi.
memba na wannan tsatson, wani ɗaya da duk wani wanda ya fito daga cikin wannan gidan, to shi wannan uba ɗin shi yake da cikakken iko akan shi.
Uban yana sama da su.
Hatta ɗa idan aka haifa, sun kai lokacin da ana haifan yaro, shi zai za a kai shi wurin shi ake fara kai yaron, shi zai ƙarrar, shi zai hukunta rayuwar wannan yaron.
To.
In ya karɓe shi, dama in aka haifi yaro za a je a ajiye shi a ƙasan ƙafar shi ne.
To.
Yana zaune akan kujera ta ƙasaita, sai a je a ajiye yaron a ƙasan ƙafar shi. Idan ya ɗauki yaron ya riƙe shi a hannun shi ya rungume shi, to alama ce ta cewa ya karɓi yaron, ya amince da shi kenan.
Ya yadda da yaron.
Shi kenan wannan yaron ya tsira, zai ci gaba da rayuwa. Idan ko ya kau da kai daga wannan yaron, to shi kenan wannan yaron shi kenan kuma halaka ta tabbata a gare shi.
Ga wannan yaron. Ya shiga uku. Subhanallah. Kuma wannan sawa'un namiji ne mace ce, in dai ya kau da kanshi.
Sawa'un namiji ne ko mace ce,
To kaga ashe mazan ma wasu ba su sha ba kenan.
ƙwarai da gaske. Amma musamman ya mace ita ce tafi fuskantar wannan barazana, saboda ita ce ake mata kallon koma baya, ita ce ake mata kallon cewa ba ta da wata kima.
A'i. Allah sa. Sosai.
Shi yasa daga cikin al'adar da suka kasance suna rayuwa a kai shine idan aka tashi aurar da ya mace, sadakin da ake bata ana ba da shi ne ga ainihin wato ubanta ko babban wanta, ba haƙƙinta ba ne.
Ma'ana ba haƙƙinta ba ne da yake nan.
Shi yasa su a wurinsu aure suna kiran shi wai azzawaju bisiyada. Idan aka aurar da mace to tamkar an sai da ita ne. Shi yasa idan miji ya auri mace to shi kenan za ta koma ƙarƙashin shi, za ta koma tamkar yadda ya haifa haka take a wurin shi.
Subhanallah. Subhanallah. Ma'ana shi mijin ya je ya sayo ta ne a gun mahaifinta, tunda dukiyan ma da ya zai bayar na sadaki mahaifin zai ba.
Yawwa, ƙwarai da gaske.
Kaga saɓanin addinin musulunci.
So don haka shi yake da haƙƙin tasarrufi a kanta, zai yi yadda ya so da ita. Idan ta kama ma ta yi mai wani laifi, yana da haƙƙin yanke mata hukuncin kisa.
Subhanallah.
Sun kai wannan matsayin saboda irin kallon da suke ma 'ya mace a matsayin wata halitta ce da take ba a bakin komai ba.
Subhanallah. Ba komai ba ce.
So don haka suke mata irin wannan ainihin mummunan mu'amala da kuma irin wannan tozartawa.
Subhanallah. Haka.
Saɓanin addinin musulunci kaga bai yadda da wannan ba.
Sosai.
Ya mace ta rayu cikin karamci a ƙarƙashin inuwa addinin musulunci.
Sosai.
Idan aka tashi aurar da ita farko tun auren mu addinin musulunci ya bata zaɓi.
Sosai. Sosai kuwa.
La tunkahul bikru hatta tusta'mar ko tusta'zan.
Tusta'zan.
Ba za a aurar da ya mace ba sai an nemi izininta.
Sosai.
Ko aka tambayi manzon Allah sallam, ya mace musamman budurwa an santa da kunya, ya za a gane izininta da yadda ta?
To ya za a yi a ta yadda ba ta yadda ba.
Yace iznuha sumatuha. Ko idan aka bujuro mata da magana wani aka ga ta yi shiru ko ta ɗan yi murmushi, to alama ce ta yadda.
Sosai. To ta yadda kenan.
Da haka dole sai an nemi izininta. Addinin musulunci bai yarda da auren dole ba.
Sosai.
Balma akwai auren da aka yi a zamanin manzo Allah sallam na dole.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallam aka kai kuka a gare shi ba wa yarinyar zaɓi.
Ka gani ko?
Saboda haka addinin musulunci bai yarda da auren dole ba. Tun a wurin zaɓen mijin, addinin musulunci ya ba wa mace zaɓi ta zaɓi irin mijin da take so, matuƙar ba miji ba ne wanda yake ba shi da kafa'a, ba shi da cancanta.
Sosai, sosai. Sosai.
So uba bai kamata ya hana ta wannan zaɓin da ta yi ba. Kawai dai abin da ya kamata uba ya yi shine ƙoƙarin sa ta a hanya, ya nuna mata ga irin mijin da ya kamata ta aura.
Yawwa. Cewa ga inda ya dace.
Amma in ta zo da zaɓi wanda yake ya cancanta, shi yasa addinin musulunci daga cikin karantarwar shi shine idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
To a batta da zaɓinta. Fazawwijuha.
Matukar mutumin da yake an yarda da addinin shi da halayen shi ya zo neman auren yarinya, addini ya ce a aurar da ita.
A auren masa sosai kuwa, sosai kuwa.
Kuma ya ce idan ba a yi haka ba, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir.
Wa fasadun kabir sosai.
Idan ba a yi haka ba zai zama fitina a ban ƙasa da kuma fasadi wanda yake mai girma. So kaga su dukka waɗannan ɓangarori ba su lura da shi ba. Ɓangaren abin da ya shafi aure sun tozarta ta.
To ka sosai, sosai kuwa.
Ɓangaren dukiya an ce ba ta da haƙƙin mallaka. Kaga kenan abin da ya shafi gado, Malam Usman, automatically babu magana gado kenan, ba ta ciki tunda
Ba a babu ita a ciki, ba ta ciki, ba ta ciki. Tunda sadakin da aka kawo don ita ma ba a bata ba, ina ga kuma dukiyan da wani.
ƙwarai da gaske. Bal ita kanta ita ɗin aka mayar kayan gado.
Sosai kuwa.
Saboda daga cikin al'adarsu shine kamar yadda muka ambata, mace tana ƙarƙashin kulawar uba wanda yake shine kamar jagora a dangi.
Subhanallah. Mm.
Da haka ko da babu shi, to dole za ta koma ƙarƙashin kulawar wanda yake shine babban ɗa ko kuma wani babba wanda yake shine jagora a cikin ƙabila ko kuma wannan dangin da take rayuwa a ciki.
Haka. Mm. Haka.
So kaga dai ta ko ta ina an bi an sa mata takunkumi, an bi an sa mata dabaibayi, an dabaibaye ta da wasu al'adu da wasu dokoki da suka takura ma rayuwarta, suka matsa mata lamba, ba ta da 'yancin ta rayu a matsayin mutum cikakke, ba yadda za a yi ta samu jin daɗi da walwala a rayuwarta.
Mm. Sosai. A ba ta da shi. Malam, in aka ce misali an ɗauke ma mutum a wannan haƙƙin mallaka, a ce an ɗauke ma ba ka da izinin ka mallaki wani abu, to wannan ai ba wata rayuwa mai daɗi.
To, ƙwarai sosai kuwa, rayuwa ba za ta taɓa daɗi ba.
Domin rayuwar nan dai ta duniya mai daɗi shine a ce wane ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza.
Ƙwarai, ba ta da wannan.
To ita duk ba ta da wannan. Ma'ana duk abin da ake sai dai ta zura ido kenan kawai tana kallo.
Ƙwarai, hatta ɗan da za ta haifa, Malam Usman, wanda ta yi wahala a kan shi, ta ɗauki cikin shi tsawon wata 9, ta yi wahala ta haife shi, to shi kan shi ba ta da haƙƙi a kan shi.
Ba mallakan, ba ta da tasarrufi a kan shi. Mm.
Wani ne daban zai hukunta makomar yaron.
Subhanallah. Ka duba. Ka duba irin wannan rashin adalci.
Idan ya so zai iya hukunta a kau da shi daga ban ƙasa kawai saboda bai amince da shi ba.
Mm. Ba ruwansu da ya mahaifiyar za ta ji
Irin wahalar da ta sha da irin zafin ciwon da za ta ji a zuciyarta na rasa wannan ɗan nata, duka wannan su bai shafe su ba.
na rabuwa da wannan ɗan.
To kaga Malam Usman, al'umma irin wannan, wanda wannan shine irin baƙin tarihin da suke da shi dangane da 'ya mace, irin wannan al'umma suna da bakin da za su zo su yi magana cewa an tauye ma mace 'yancinta?
Subhanallah. Kuma yanzu ana musu kallon cewa babu gaskiya, babu, babu, babu.
Ga asalin tauye haƙƙi nan mun gani ƙarara a cikin al'ummarsu da tarihinsu.
Gashi nan sosai ƙarara.
Ko da a yanzu za a iya cewa a yanzu ƙila an samu canji, ƙila sun zo da wasu dokoki da wasu tsare-tsare da suka ba mata 'yanci da sauransu, to amma dai wannan shine tarihinsu.
Mm. Mm. Eh, sosai kuwa.
Saɓanin mu addinin musulunci, a tarihin addinin musulunci ba mace bata taɓa samun kanta a irin wannan yanayi na takura ko na kunci ba.
Balma a cikin irin wannan yanayi sosai kuwa sosai.
Har rana irin ta yau, tsarin da addinin musulunci ya gamsu da shi yake tafiya a kai shine a mutunta mace, a karrama ta, a bata duk wani haƙƙi da ta cancance shi ba tare da an tauye mata wani abu daga ciki ba.
Mm. Balma malam, a yanzu idan ka ɗauka misali wa'annan masu kira zuwa ga haƙƙin mata ɗin, ka ɗauki mace misali, mace da take rayuwa a yammacin duniya da mace da take rayuwa a gabashin duniya a yanzu, dukansu a zamaninmu na yanzu misali, ka ɗaga wannan, ka ɗaga wannan, ka kalle su tukunna, ka ga wace ce take da yanci, wace ce ba ta da yanci.
Mm. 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 Ƙwarai.
In ka lura, wace ce ƴar gata, wace ce wahalalliya.
Gaskiya ne, wace ce 'yar gata? Wace ce take wahala? Saboda in ka lura ai Malam Usman, shi 'yancin da suke kiran matan zuwa gare shi ba komai ba ne a ciki fa face wahala.
Sosai sosai kuwa.
Kuma babban burinsu shine su fito da mace daga cikin karamci da mutuncin da take ciki, su jawo ta, su mai da ita kayan holewarsu da kayan jin daɗinsu.
Sosai. A fito da ita waje baiwa sosai kuwa. To yanzu ka kalli wani abu da yake faruwa.
Kawai shine burin.
Wani talle ko talle za a yi, talle za ka ga mace ce.
Ƙwarai da gaske.
Ni abin da yake bani mamaki,
Sosai kuwa, tallan sabulu za ka ga hoton mace za a sa, tallan man shafawa,
to ai ɗauki ma sabulu da man shafawa za ka iya ɗaukar cewa kayan mata ne.
da a ce kayan mata ne.
To tallan taya, tayan mota sai ka ga mace a wuri.
Ƙwarai da gaske. Lalle na ga tallan tayan mota da aka sa mace.
To me alaƙan tayan mota da mace?
To kaga me alaƙar mace da tayan mota? Kaga wannan ai duk macen da za ta tsaya ta yi tunani za ta fahimci cewa wannan kawai harka ce ta yaudara.
To ka gani? Sosai wannan kawai sosai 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 sosai.
Yanzu misali macen da ta gamsu da tsari irin na addinin musulunci ko kuma take rayuwa a ƙasashe na musulmai kuma waɗanda suke aiki da dokoki da addinin musulunci ya tanada, za ka samu 'yar gata ce.
Sosai kuwa.
Aka ce ta zauna a gida, miji nauyin kula da ita yana kan shi, komun dukiya da ta mallaka haƙƙi ne akan shi.
Sosai. Komai shi zai je ya mata. Haƙƙi ne na ciyar da shi ita da matuƙar tana matan shi.
Kai in ta fi ƙaruna kuɗi da dukiya, to ba shi da dalili, ba shi da hujjar da zai ce ai tana da dukiya sai dai ta ciyar da kanta ba.
Babu, babu.
Ba shi da wannan hujjar.
Sosai kuwa sosai.
Dole ya ciyar da ita saboda haƙƙi ne da addini ya rataya a wuyan shi.
Haƙƙi ne akan shi ya ciyar da ita ya tufatar da ita. Sosai.
So don haka ya kamata 'yan uwanmu mata su farka daga baccin da suke yi, su gane cewa duk masu irin wannan da'awar da wannan rajin a kare musu haƙƙi ko ƙwato musu 'yanci ba komai ba ne illa wato mayaudara waɗanda suke ƙoƙarin su yaudare su, su damfare su, su raba su da asalin 'yancin da addininsu na musulunci ya ba su, da asalin gatan da addininsu ya ba su, su fito da su, su mai da su kayan alatinsu, kayan amfaninsu.
Sosai kuwa.
Allah ta'ala ya sauƙi.
Malam idan ka sake, amin amin. Malam idan ka sake kallo, na ma sake yin wani tunani ne yanzu nan kawai na ce bar ma matan da suke can yani yammacin duniya.
Na'am.
Ɗauki matan da suke tare da mu waɗanda ba musulmai ba.
Ƙwarai da gaske.
Ni a inda na taso akwai inda na sani cewa in mutum zai gina gidan sama, zai gina gidan sama, lokacin da aka kai gini za a yi wannan saman, yauwa za a zuba ɗakin ɗin, mata Wanda ba musulmai ba su suke zuwa su yi wannan leburancin ɗiban ƙasa daga ƙasa suna kaiwa sama.
Mm. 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 Za a zuba ɗakin. Ƙwarai da gaske. Sosai kuwa. A duk wanda yake rayuwa a garuruwa irin namu ya san da wannan ai.
Sosai, sosai.
Amma ba za ka taɓa ganin mace wacce take musulma, musamman wadda take ta fito daga arewacin Najeriya, misali mu a ƙasarmu ta Najeriya kenan, zai wahala ka je ka same ta cikin irin waɗannan ayyuka.
Mace a garinmu a Sosai, sosai.
Galibin matan musulmai za ka samu suna gidajensu cikin karamci, sai dai mazajensu su fita su je su nemo su kawo musu. Wannan shine galibi.
Yi sosai kuwa.
Ba mu ce ba a samu waɗanda suke wahalar ba. Ana samun maza waɗanda ba sa jin tsoron Allah, waɗanda ba sa sauke haƙƙi da nauyin da Allah ta'ala ya ɗora musu.
Sosai.
Wannan sun fanɗare, ba sa ainihin kwatanta ko matsala asalin tsarin da addinin musulunci ya tanada.
Malam, bari ka ji wata kissa da na ji wai tsakanin wata mace musulma da wata wacce ba musulma ba.
Na'am.
Ita wacce ba musulman ba a garinmu ne Jos, tana tallan doya ga goyo.
Mm. Mm.
Tana tallan doya, ta yi yawo, ta yi yawo, bata sai da doyan nan ba. Sai ta yi sa'a wani ya kira ta akan za ta kai ta kawo masa doyan nan gida.
Mm.
Tana ta farin ciki za ta je ta yi cinikin doyarta.
Na'am.
Inda za ta kai doyan kan shi hawa ne.
Kan gani.
Kafin ta haura ta je gidan, tana yi sa'a sai ta ita dai tana murna za ta je ta sayar da doyanta.
Subhanallah.
Tana shiga gidan da za ta sauke ma mai doyan nan.
Mm.
Ya ce to ga doya nan, shi mai gidan ya ce to ga doya nan ya kawo a sayar. Sai ya samu matar gidan tana kwance akan kujera haka, three-seater, tana kwance.
Mm.
Sai ta ce mata, a da Allah zo ki kama mun in sauke doyar nan. Sai ta ce da Allah ni ina gajiye, sauke doyar a can gurin. Kai, matan nan da ta sauke doyar ta kalli wacce take kwance a ɗakin nan musulma kawai sai ta fashe da kuka.
Mm.
Sai ka duba, tun da safe nake ta yawo da doyar nan, ga goyo a bayana, ka kalli wannan tana kwance.
Tana kwance ita an kama ta har cikin gida.
Aka kawo mata har gida ta zo ta taya ni kawai mu sauke doyar nan.
Mm. To kaga gata irin na addinin musulunci kenan.
Ka duba gata irin wannan.
Shi yasa ai ɗazu nake ce maka taken da ko kirarin da ya kamata a riƙa ma mata shine mata 'yan gatan musulunci.
To irin waɗannan da kuke kwance, wallahi 'yan gatan musulunci.
Mace 'yan gatan musulunci, ba addinin da ya gatanta su, ya karrama su, ya mutunta su irin addinin musulunci.
Sosai, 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 sosai.
Gashi dai mun ji yanzu bayani al'umma kusan guda nawa muka koro tarihin su.
Sosai kuma waɗanda muke ganin cewa wasu
Kusan guda biyar ko shida wanda su ne manyan al'ummu na duniya wanda ake musu kallon wayewa da ci gaba.
yawwa, wannan shine ci gaba, ga yadda suka ɗauki mata.
Amma ga irin yadda suka ɗauki mata. Ko da a yanzu wasu za su yi da'awar cewa ai yanzu yanayin ba haka ba ne, amma dai wannan shine tarihin su wanda hakika ce da ba za su iya inkari ba.
Sosai. Eh, a'a, ni abin da nake cewa ma ko mun ɗauka cewa a yanzu ba sa yin irin na daɗin, amma har yanzu dai mace baiwa ce.
Ƙwarai. Har yanzu ƙwarai da gaske in zaka kwatanta
Za ka kwatanta ta da musulunci, baiwa ce sosai kuwa, domin sosai kuwa.
da musulunci har yanzu baiwa ce ƙwarai da gaske, tunda har yanzu ai bautar take yi, saboda duk macen da aka mai da ita yanzu har yanzu zaka samu a ƙasashe irin nasu ko aure aka yi, mace fa da miji sai dai su zo su yi haɗaka.
Sosai rabawa ake yi, ke ki kama nan, ni in kama nan.
Rayuwa ce ta haɗaka ake yi, ta taimake ni in taimake ka, ko cuɗanni in cuɗe ka.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Su haka suke, rayuwa ce ta maslaha ce wadda take ta bai ɗaya.
Ke akwai wasu bills ɗin da za ki riƙa biya, shi ma akwai wani balma akwai.
Yauwa, ƙwarai da gaske. In aka kawo ƙila ke za ki biya bil ɗin wuta, shi zai biya bil ɗin wuta, ke kuma ki biya na ruwa.
To malam ai
Ƙila shi zai biya kuɗin haya, ke kuma ki biya kuɗin waya misali da sauransu.
idan kana bin wani program da suke ake yi a wata kotu, wai divorce court, wata mata ce wai George Lintola, ita take yau wata alkali tana yi, tana yawan sawa a Facebook ko kuma tana da tasha a YouTube.
Mm. Mm. Eh, wata alƙali haka da take ƙwarai. Mm.
A za ka ga yadda mata suke zuwa suke kuka da irin rashin adalci wanda mazan suke musu. Akwai wata zan iya tunawa da na kalla, ita ce mai shi nashi dukiyar kawai sai dai ya tafi akan shaye-shayen wiwin shi da wasu abubuwan shi.
Yawace yawacen club club irin night clubs ɗin nan da suke zuwa na holewa.
Eh, wallahi abin da take faɗa, take cewa duk bills ɗin da aka kawo na gida ita ce mai biya, amma shi nashi sai dai ya riƙa siyan, dan tana magana akan cewa shaye-shayen shi yayi yawa, yana daga cikin abin da ya sa ta kawo ƙaran shi.
To ka gani, to ka gani, to ka gani, wal iyazu billah.
To ka duba irin wannan, wa'anda fa ake ganin cewa wa'anda ake ganin cewa yanzu sun ci gaba kenan, sun ci gaba kenan.
Ka ga wannan abin takaici ne. Wannan ai ya zama ci gaban mai haƙar rijiya.
To ka gani, babu wani ci gaba sai wahala, sai wahala.
Ina ci gaba a nan, Malam Usman? So lallai muna kira muna kuma jan hankalin 'yan uwanmu mata, lallai ya kamata su faɗaka kada su saki wani ya musu sagegeduwa.
Sosai. Yaudara ce wannan sosai.
Dan wannan ita ce sagegeduwa.
Sosai kuwa.
Su saki reshe su kama ganye. Ga asalin inda gatansu yake, ga asalin inda karamarsu yake, amma kuma ana nema a ja su zuwa wani wuri da ake ƙoƙarin a yaudare su da sunan gata da sunan 'yanci, alhalin wahala ce da takura da kunci yake jiran su.
Busasshen ganye ma kuwa. Sosai, sosai.
Kuma abin takaici zaka samu wasu daga cikin 'ya'yan musulmai an wanke musu ƙwaƙwalwa, an cusa musu irin wannan tunanin, sun ruɗu da irin wannan, suna ganin eh
Sosai an wanke musu ƙwaƙwalwa, sun fara yadda da irin wannan tunanin. Bal har Maza ma akwai a cikinmu waɗanda su ma suna ganin cewa eh, da gaske an ƙuntata wa mata ko kuma an
Kwarai. Gaskiya ne. Shi yasa Malam Usman, insha Allahu a gaba akwai shiri da za mu ware musamman mu yi magana akan wasu dokoki da addinin musulunci ya shar'anta, ba don komai ba sai don kiyaye ma mata mutuncinsu da haƙƙinsu, wanda a zahiri wasu daga cikin matan suna kallon waɗannan dokokin a matsayin takura ne, amma kuma a haƙiƙa an ka kalla za ka ga cewa ba komai ba ne face ƙoƙari ne na ainihin tsare mata da kuma kare musu mutuncinsu da kuma ainihin karamarsu.
To Allah ya To Allah ya samu dace, Allah ya nuna mana lokacin da za mu ji wannan.
To amin ya rabbi.
A masu kallon mu, ainihin a nan muka kawo aya, za mu dasa aya a shirinmu na yau insha Allahu. Ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba don jin har yanzu, domin har yanzu akwai sauran al'ummai da muke so mu tattauna mu ji su kuma ya suka ɗauki mata. To ku kasance tare da mu insha Allahu a shirinmu na gaba don jin wata al'ummar daban bayan wanda waɗannan wanda muka ambata, mu ji ya suka ɗauki mata, kafin mu zo kuma mu yi magana akan yaya addinin musulunci ya ɗauki mata, kafin kuma mu zo mu sanya tarihin wasu mata da za su zanto mana fitilu da za su riƙa haska mana yadda za mu riƙa tafiyar da rayuwarmu. Kafin wannan lokaci, a madadin malam da ya bakunce mu a wannan fili namu na ainihin mata na gari, naku ne Usman Abubakar Salih yake cewa mu zama lafiya har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai saki sada mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.